بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a masallacin Anas bin Malik da ke nan Bauchi, inda muke karatu na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda al-Imam al-Muhaddith Abu Abdullah Muhammad ibn Abdul Hadi al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, ya wallafa. Wannan shine darasi na 85, kuma yau 13 ga watan Jumada Thaniya, shekara ta 1446, da ya dace da hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 15 kenan ga watan Disamba, shekara ta 2024 miladiya. Yau da yardar Allah za mu karanta hadisai wanda za mu fara da waɗanda suke magana akan karatun Fatiha da kuma hukuncinta a cikin sallah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa mu karanta daidai, mu fahimta, kuma mu yi aiki da shi, da kuma ba mu albarkar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa gaba ɗaya. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن، وفي رواية بفاتحة الكتاب، متفق عليه. وروى ابن حبان من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: لا تجزئ صلاة لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب، وقد أعل.
Na'am. Allah ya albarka. Waɗannan hadisai da ya karanta su ne na 227 da kuma 228. Hadisin farko, wa an Ubada ibn Samit radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: la salata liman lam yaqra bi ummi al-Qur'an. Ubada ibn Samit, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Babu sallah ga wanda bai karanta suratu Ummul Qur'ani ba, ita ce suratul Fatiha. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, bi Fatihatil Kitab, saboda tana da sunaye kala-kala, ana ce mata Ummul Qur'an, ana ce mata Fatihatul Kitab. Shi yasa a ɗaya riwayar bi Ummul Qur'an, a ɗaya riwayar bi Fatihatul Kitab, duk ɗaya ne. Wa rawa Ibn Hibban min hadithi Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, a cikin riwayar Ibn Hibban daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya la tujzi'u salatun la yuqra'u fiha bi Fatihatil Kitab. Duk sallar da ba a karanta Fatiha a cikin ta ba, bata wadatar ba, bata yi ba.
Bata inganta ba. To waɗannan hadisai guda biyu, abinda aka ji daga gare su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna cewa Fatiha dole take a cikin sallah, kuma duk wanda bai karanta Fatiha ba to sallarsa ba ta yi ba. Hadisin farko na Ubada ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu sallar ne, ko da mutum ya yi sallah to babu ita, ko da a zahiri kaga ya yi motsi, ya sunkuya, ya miƙe, ya zauna, ya duka, amma a shari'a babu ita. Motsi aka gani amma ba sallah ba, matuƙar ba a karanta Fatiha ba. Sannan a hadisi na biyu ya ce sallar ce bata inganta ba, bata karɓu a matsayin sallah ba, shine ma'anar la tujzi'u sala, bata cika a matsayin abin da Allah zai karɓa a ce bawa ya sauke nauyi ba, matuƙar ba a karanta Fatiha ba a ciki. An fahimta? Abu Huraira ku riga kun san shi. Ubada ibn Samit shine wanda nake tsammani ba mu yi tarjamarsa ba a baya. Sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu daraja. Ana masa alkunya da Abul Walid. Sunansa Ubada ibn Samit ibn Qais ibn Asram al-Ansari al-Khazraji as-Salimi al-Madani. Mahaifinsa shine As-Samit. Mahaifiyarsa ana ce mata Qurratul Ain bintu Ubada. Yana ɗaya daga cikin sahabbai Ansar, mutanen Madina masu daraja waɗanda suka musulunta tun a farko. Yana daga cikin masu mutunci da daraja a cikin mutanensa tun lokacin jahiliya. Shi yasa ya zama ɗaya daga cikin wakilai wanda aka yi tattaunawa da su na karɓar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, abinda ake ce wato al'aqaba. An yi zama har guda biyu kamar da kuka sani a tarihi domin tattauna modalities da protocol ɗin karɓar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai hijira daga Makka ya dawo garinsu. To yana ɗaya daga cikin wakilan Madina, wakilan ƙabilun Madina waɗanda suka karɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun a farko. To kaga ashe babban mutum ne. Kuma yana ɗaya daga cikin mutane Ansar waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya, ya ce son su yana daga cikin imani. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a ta musamman da su da zuriyarsu. Kuma ya yi kyakkyawan zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin sahabi cikakke mai taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon imaninsa har zuwa wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi. Kuma dukkan yaƙuƙuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam duka tare da shi aka yi tun daga farko har ƙarshe. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka haddace ƙur'ani tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ya bar shi a matsayin mutum ɗaya daga cikin masu daraja. Shi ya sa Abubakar a cikin khalifancinsa sai ya naɗa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama yakan sa shi daga cikin sa'i masu karɓo zakka, kako sai amintacce ake bashi wannan. Kuma Umar ɗan Khattab bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar, to da Umar ya zo sai ya tura shi a matsayin malamin Alkur'ani a Sham, malamin Alkur'ani da fiƙihu, ya karantar da su Alkur'ani kuma ya karantar da su hukunce-hukuncen addini. Daga baya kuma sai Umar ɗin ya naɗa shi alƙali a Falasɗin. Shine alƙalin farko a Falasɗin a tarihin musulunci. Kuma haka ya ci gaba da wannan aiki har zuwa rasuwarsa. Ya rasu a jikin Baitul Maqdis shekara ta 34 bayan hijira, lokacin yana da shekara 72 a duniya.
Allah Ubangiji ya ƙara yarda ga Ubada ibn Samit da dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisin nan da ya ruwaito da shi da Abu Huraira duka kun ji ma'anar guda ɗaya ce, saƙon guda ɗaya ne, cewa sallah ba ta cika sai an karanta Fatiha a ciki. Abinda ake nufi da karanta Fatiha shine wannan surar da kuka sani, wadda ita ce jigon sallah, ita ce wato kamar ginshiki na sallah. Kuma saboda muhimmancin karatu a cikin sallah, shi yasa Allah a wani wuri ma ya kira sallah da suna Qur'ani. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr. Sallar al-fajr, kaga Qur'an ai karatun ne, sai zama madadin sallar. To kuma ba wani karatu a cikin sallah kamar ta, don haka kamar ita ce sallar. An fahimci wannan? Shi yasa duk wanda yake so sallarsa ta inganta, to lalle sai ya karanta Fatiha kuma ya iya ta yadda ya kamata. Ba daidai ba ne mutum yana musulunci, ka shekara ɗaya biyu da shiga musulunci, a ce baka iya Fatiha ba, shekara guda aya 7. To ballantana kai da aka haife ka a musulunci, shekarar ka 17 kana musulmi, shekarar ka 20 kana musulmi, shekara 30 kana musulmi, amma baka iya Fatiha ba, wannan abun kunya ne. Fatiha aya 7. Shi yasa duk wanda bai karanta ta daidai ba, to kamar wanda bai karanta ta ba ne. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai karanta ta ba bai da sallah. Ashe mutane da yawa ba sa da sallah. Kuma wannan kaga ba da wasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba, da gaske ne cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Karanta ta kuwa shine ka karanta ta irin yadda ake karanta Alqur'ani. Shi yasa duk abin da muka faɗa akan siffar sallah da muka ce in dai kana so ka sadu da Allah lafiya a ranar kiyama, kar ka yadda ka mutu baka iya sallah ba. To daga ciki ko kar ka yadda ka mutu baka iya Fatiha irin yadda ya dace a karanta ta a sallah ba. Ko ka nemi malami, ko ka saurara a audio, ko ka je makaranta, ko ka karanta ko da a wurin ɗanka ne. Mutane da yawa suna sa 'ya'yansu su je su yi karatu a Islamiyya, amma su kuma ba su iya karatun ba. Allah ba zai tambaye ka cewa dole izunka nawa ba, ba za a tambaye ka dole littafi nawa ka sauke ba, amma za a tambaye ka ka iya Fatiha, saboda ita in babu ita babu sallah. In ko za a tambaye ka sallah, dole za a tambaye ka Fatiha. Ai wayannan surorin na cikin Qur'ani ba dole sai ka iya su da yawa ba, amma Fatiha kan dole ne. Don Allah kar wani musulmi ya zauna a ce bai iya karanta Fatiha yadda yake ji liman mai kyau ya iya karantawa ba. Akwai kuma mutane da yawa waɗanda shi liman ɗin ne ma, amma shi ma bai iya Fatihar ba. Da shi da waɗanda suke bin sa duk shirme suke. In dai mutum bai karanta ta daidai ba, to yana daidai da wanda bai karanta ta ba. So da Alƙur'ani maganar Allah ne, ba maganar ka ba ne. Don haka ba za ka karanta shi da irin yadda kai kake magana ba, sai dai da irin yadda Allah yake so a karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, Alƙur'ani balarabe ne, don haka dole ka karanta Ƙur'ani da larabci. Wanda yake karanta Alƙur'ani da yaren garinsu, da lakanar harshensa, bai ƙoƙari ya gyara ba, to wannan ba karanta Fatiha yake ba, kuma zai zama bai da sallah. Akwai waɗanda suke da rashin daidaiton harshe, amma ya yi ƙoƙarinsa, wannan bai da laifi. Ya yi ƙoƙarinsa a koya masa, baya iya ce ha kyakkyawa, alhamdu, sai dai ce alhamdu, ba zai iya ce ha ba misali. Lillahi rabbil alamin, baya iya ce a, sai dai ce a. Wannan harshensa ne ba zai iya ba, wannan duk da sauƙi. Amma wanda kwata-kwata shi bai damu ba, bai ma koya ba, ba a je an gwada a ce ka ce a ya kasa faɗa ba, sai ci gaba da sallah alhamdulillahi rabbil alamin. In ka ce alamin ba alamin ba ne, shi kuma Ubangiji rabbul alamin ne. Wannan ɗan kuskuren kaɗai na iya sa a ce baka iya Fatiha ba, kuma yana iya sa Allah ba zai karɓi sallarka ba.
Na fata kuna fahimta. Ranar na baku labarin abin da na saurara dangane da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, da yake cewa lokacin da Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti mai tafsirin Adwa'ul Bayan ya zo Najeriya, ban taba sani ya taba zuwa Najeriya ba sai a wurin Sheikh Abubakar Gumi. Sai ce ya zo Najeriya kuma sun yi tafiye-tafiye da shi a wasu wurare a Najeriya har da nan Bauchi. Ya ce to sun yi sallar Juma'a a Kano, sallar Juma'a ba, ya ce amma da suka dawo hotel sai ya ce tashi mu sake sallah mu yi azahar. Ya ce me yasa? Ya ce wannan limamin bai karanta Fatiha ba. Bai karanta Fatiha, ya karanta. Ya ce amma yadda ya karanta nan Allah ba zai karɓa ba. Shi a wurinsa tayu yana da uzuri, amma mu ba ma da uzuri tunda mun ji irin karatu. Shi yasa na sha gaya muku cewa idan na zo masallaci ba na damuwa da menene aƙidar mutum kafin in bi shi sallah, amma ina damuwa da ya yake karanta Fatiha, ina damuwa da ya yake ruku'u, ya yake sujada. Ni aƙidar ka kowace ce, in ba aƙidar da nake da itikadin ta kafurta ka ba, ni zan bi ka sallah. In ka ga ban bi mutum sallah akan aƙidarsa ba, to ina ji cewa shi kafiri ne. Ni ko kafin in ji kai kafiri ne da wuya, sai na tabbatar da cewa li fihi min Allah burhan, har a wurin Allah zan iya ce kai kafiri ne kafin in yarda zuciyata ta gamsu cewa kai ba musulmi ba ne. Amma in dai na yarda kai musulmi ne, zan bi ka sallah. Abinda zai hana ni in bi ka sallah shine duk sunnarka idan baka iya Fatiha ba, ni ba zan bi ka sallah ba. Duk sunnarka idan baka nutsuwa a sallah, kana yin ruku'u ko ka tashi, kana yin sujada ka tashi, wannan ba zan bi ka sallah ba. Kuma ko na bi ka ina jin kunyan ka, ina maka kara, na koma zan sake, ko in tashi kamar zan yi nafila in dan yi haka sai in sake sallata. Saboda wannan sallar ba mu da wani abin da ke da tsada sama da ita, kuma wannan fatihar ita ce ƙashin bayan sallar. Don haka don Allah mutane ku mai da hankali, kowa ya koyi Fatiha. Ma kowa ya samu wani malami da zai ce mishi da Allah saurari Fatiha ta mana. Kunya kake ji? Baka jin kunyan ka tambayi mutum ya baka kuɗi, baka jin kunyar ka ce wa likita ban da lafiya, amma kana jin kunyar ka ce wa wani ya koya maka Fatiha ya haɗa ka da Ubangiji ka karanta ta daidai. Kar ku yarda da wannan. Makararre shine wanda ya ji wannan zancen amma har yanzu bai damu ba. In ba haka ba har yanzu baka makara ba. Don Allah kowa ya iya karanta Fatiha alal akal. Kuma ita sallah ta yi fa, in ka gama Fatiha kai ruku'u ba kai sura ba, sallah ka ta yi. Wannan Fatihar ita ce kawai dole. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, bai faɗi wata sura ba. Don haka ko baka iya kowace sura ba Alƙur'ani, dole ka iya Fatiha. Shi yasa a cikin wannan tafiyar tawa wannan satin da ya wuce a Saudi Arabia, da yake sun damu sun waye akan addini, na je na ga can wani lungu, wani gari mai nisa. Wallahi na ji mamaki, na ga wani masallaci, sai na ga an sa ɗan board ƙarami, sai aka sa halqatu tashihi qira'atul Fatiha. Wai halka ce ta koyar da suratul Fatiha, saboda an san baki suna zuwa wurin. To kai duk wanda ya zo, mutum yana zaune, an ɗauki nauyinsa, wata jam'iyya ko ta ƙungiya ta ɗauki nauyinsa, ana biyan sa, malami ne shi. Kawai duk bakin suka sai ce zo in koya maka Fatiha. A masallacin manzan Allah sallallahu alaihi suna da yawa, amma ban ɗauka har a cikin lungu zan gani ba. Sun damu da mutane akan su iya Fatiha. Shi kawai iya abin da malamin zai koya maka kenan, ka iya Fatiha ka tashi ka tafi abinka. Amma mu nan ba mu damu da cewa yanzu wani inda zai je Almasjidul Haram ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ana yi, a kira shi ya zo ya koya masa, ba zai yadda ya zauna ba, saboda kar mutane suna wucewa a ji shi yana Fatiha. To in baka zo ka koyi Fatiha ba, kana jin kunyan mutane, ba za ka ji kunyan su ba a ranar kiyaman ana jibganka suna kallon ka. Abun kunya ne da gaske mutum ya yi shekara 10, shekara 20, shekara 30 yana musulmi amma bai iya Fatiha ba. Allah ya sa mu dace. Kurakuran da mutane suke a cikin Fatiha kuma yana da yawa, wallahi yana da yawa. Amma sai ka je gaban malami, nan ba wurin koyar da tajwidi ba ne, Shi yasa da in ba ku manta ba, tsarin karatunmu na tafsirin Qur'ani har da karatu sai an karanta an iya kafin mu zo mu haka muka fara daga Fatiha ko? Ba na san kowa ya iya Fatiha yanzu a nan, sai sabbin zuwa. Mun yi wannan karatun yau shekara nawa kenan? Shekara kusan 20 kenan. Tun dawowa ta daga jami'a muka yi wannan. Yanzu mun wuce Fatiha. Don haka muna fata duk wanda aka bar shi a baya bai iya Fatiha ba, don Allah ka koma ka iya Fatiha. Ina fata mun fahimta. Kuma Fatiha iya ta bawa batun gunna da madda ba ne, a'a. Alhuruf, harufan Larabci, ka rinka furta su kamar yadda suke da Larabci, shikenan. Ina fata an gane. Tajwidi abin da ya zama wajibi a ciki shine huruf, makharijuha wa sifatuha. Shi yasa ma'anan tajwidi shine ikhraju kulli harfin min makharajihi. Kowane harafi, i'ta'u kulli harfin haqqahu. Kowane harafi ka bashi haƙƙinsa, shikenan. An gane ko? Allah ya sa mu dace. To fa'idojin da ke cikin waɗannan hadisai, ya ce alhadithani wa nahwuhuma dalilun ala mashru'iyyati qira'ati al-fatihati lil Imam wal munfarid. Waɗannan hadisai guda biyu, da na Ubada da na Abu Huraira, suna nuna da su da makamantan irinsu, suna tabbatar da dalili akan cewa akan shar'antuwar karanta Fatiha ga wanda yake sallah a matsayinsa na liman mai jan mutane da wanda zai sallah shi kadai. Bal hiya rukunun min arkanis salah, rukuni ce ma daga cikin rukunan sallah wanda malamai suka tabbatar, allati la tasihhu salatu illa biha, wadda sallah ba ta inganta sai da wannan rukunin. Wa hadha madhhabul jumhur, almalikiyatu wa shafi'iyyatu wal hanabilatu wal zahiriyya. Wannan ita ce mazhabar mafi yawan malamai. Wa jumhuru ahli al-ilmi min as-sahabati wat tabi'ina wa man ba'dahum. Tun daga kan sahabbai zuwa waɗanda suka biyo bayan su, wannan shine ra'ayinsu. Shi yasa al-Imam an-Nawawi ya ce a cikin Kitabul Majmu' madhhabuna anna al-fatihata muta'ayyinatun la tasihhu salatu al-qadiri 'alayha illa biha. Yace sallar duk mutumin da zai iya, ya samu damar da zai iya kuma bai iya ba, ko bai yi ba bayan ya iya, sallarsa ba ta yi ba. Wa bi hadha qala jumhurul ulama'i min as-sahabati wa tabi'ina faman ba'dahum. Fa'ida ta biyu, abin da ya fi rinjaye daga cikin maganganun malamai, annahu yajibu 'ala al-ma'mumi qira'atul fatihati fi salati sirriya. Kowa zai karanta Fatiha. Sabanin da aka yi shine idan kana bin liman ne fa za ka yi ko ba za ka yi ba. Sannan idan kana bin liman din a sallah ta bayyane ko kuma hadda ta asirce. Ina fata an gane. Amma babu saɓani akan liman. Duk malaman da suka wajabta karanta Fatiha ba su yi saɓani ba cewa dole liman sai ya yi ta. Mai yin sallah shi kaɗai wanda ba jansa ake ba, dole sai ya yi ta. Inda ake da saɓani shine wanda jansa ake yi shi ma sai ya yi. Mai ja wannan saɓanin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman liman man kuma tana ɗaya daga cikin alfazul umum. Don haka ya ce duk wanda bai karanta Fatiha ba bai da sallah. Liman sallah yake yi, mamu ma sallah yake yi, mai sallah shi kadai shi ma sallah yake yi. Sai ce to duk mai sallah idan bai karanta Fatiha ba bai da sallah. Ya nuna kowa ma sai ya yi kenan. An fahimta? Waɗansu malaman suka ce a'a, ai liman ya ɗauke wa mamu, don haka yana yi a madadin mamu ne ai. Saboda haka shi idan ya yi, mamu ba sai ya yi ba. Waɗansu kuma suka ce a'a, idan yana yi a inda ake sauraro, karatun sallar asuba, raka'o'i biyun magariba, raka'o'i biyun farko na isha, waɗannan duk ana ji. To tunda liman ya maka a madadinka, to nan kai ba sai ka yi ba. Amma idan yana a asirce, sallar azahar gaba ɗayanta, la'asar gaba ɗayanta, raka'o'i biyun ƙarshe na isha da raka'a ta ƙarshe ta magariba, waɗannan su kuma dole kai ma sai ka yi Fatiha. Ina fata ana fahimta. Sai ya zama a cikin sirriya, wato wadda ake ɓoyewa, ita wannan kowa sai ya yi. To shine a nan muka ce maganar da ta fi rinjaye a cikin maganganun malamai, duk da akwai saɓani, shine a sallar da ake ɓoyewa dole kowa sai ya yi Fatiha, har da mamu mai bin liman. Kuna fahimta da kyau? Kar a zo ana sallar azhar kawai kana ɗib Liman yayi ka yayi shiru, kai ma ka yi shiru. A'a, liman ai karatu yake, kai ma ka yi, tunda ba jin nasa kake yi ba, kai sai ka yi taka. Ana fahimta ko? Wannan shine mazhabar Shafi'iyya, kuma shine mazhabar da wasu da yawa daga cikin malamai, har da malaman Malikiya, suka tabbatar. Ibn al-Arabi a cikin tafsirinsa ya tabbatar da cewa idan a asirce ne dole a yi, ko da a mazhabar Malikiya. Shine ra'ayin Zahiriya, kamar Ibn Hazm al-Andalus ya tabbatar a cikin al-Muhalla. Shine ra'ayin kuma da yawa daga cikin malamai na tahqiqi, musamman na wannan zamanin, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani da sauransu. Dukkansu suna da ra'ayin cewa dole sai ka karanta Fatiha ko da kai mamu ne idan a asirce ake sallah. Kuna fahimta? Idan ka gama Fatiha sai kai shiru abinka, ba sai ka yi sura ba. Idan a in farko ne wanda liman dama zai yi sura, in ka ƙara da sura yayi, amma idan ka gama Fatiha kai shiru ma babu laifi. An fahimta? Fa'ida ta uku: as-sahihur rajih adamu wujubi qira'ati al-Fatihati ala al-ma'mum fi salati al-jahriyya. Duk da sabanin da aka yi akan sallah ta bayyane, mamu ma zai yi Fatiha ko ba zai yi ba, zancen da ya fi rinjaye shine mamu ba zai yi ba, mamu shiru zai yi. An fahimta? Wa hadha madhhabul Hanafiyyati wal Malikiyyati wal Hanabila, wal qadimu inda Shafi'iyya. Wannan shine ra'ayin mazhabar Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Ahmad, da kuma shine ra'ayin al-Imamu Shafi'i a da kafin ya zo Misra ya canza ra'ayi. Wa huwa qawlu akthari salaf, shine ra'ayin mafi yawa daga cikin magabata. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, shine ra'ayin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Dukan sun dogara da Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu." Idan ana karanta Alqur'ani ku saurara masa. Idan liman yana yi, kai ma kana yi, ka saurara? Baka saurara ba. Allah ko ya ce idan ana karanta Qur'ani ka saurara. Wa ansitu, kuma ku yi shiru. Haka Allah ya ce, ku saurari Qur'anin kuma ku yi shiru. Zai yiwu hakan kuma kana karatu? Ba zai yiwu ba. Sannan kuma ya tabbata cikin hadisin Jabir, Allah ya ƙara yarda gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a." Duk wanda yake bin liman, to karatun liman shine nasa karatun. To me yake nuna cewa wannan a bayyane ake nufi banda a asirce? Don mun ce karatun liman ya zama naka, amma mun ce a asirce sai kayi. Me yasa wannan hadisin bai zama madadinsa ba? Saboda hadisin Abu Huraira a wurin Abu Dawud da Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Mali unazi'ul Qur'an, me yasa nake jayayya da Qur'ani? Ina yi, wani ma yana yi a bayana. Ya ina karatu na ji wani yana yi?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da mutane su daina yi idan a bayyane ne. Shi yasa ya ce: "Fantahan nasu an yaqra'u fi ma jahara fihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Sai mutane suka daina yi a bayyane. An fahimta? Waɗannan hadisai waɗansu sun da'afa su, amma Albani duka ya tabbatar da su a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai hakika ya tabbata cewa idan liman yana karatu, kai kai shiru abunka idan kana jin abin da yake karantawa. Amma idan liman a asirce yake yi, an fahimta? To wannan kai ma kai Fatiha. Kowa ya fahimci wannan? Fa'ida ta huɗu: zahaba Shafi'iyyatu ba'd al-Hanabilati ila wujubi qira'ati al-Fatihati mutlaqan hatta fi haqqi al-ma'mum fi al-jahriyya. Mazhabar Imam Shafi'i shine kowa ma zai yi ko da a bayyane ne. Shine kishiyar ra'ayin da yanzu muka karanta. Su sun dogara ne da wato kamar wannan hadisin da muka karanta a cikin babin cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ko bi ummil Qur'an, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Annabi ya ce banda mamu, kaga nuna kowa da kowa kenan. Sannan kuma ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa abin nan, kamar yadda Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa Da mutane da suke yi karatu a bayansa ya ce su daina nan, sai ce musu banda Fatiha, Fatiha kan za ku iya yi. An fahimta? Yawa, cikin wata riwaya daga wannan riwaya ta Ubada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji waɗansu na karatu, sai ce la'allakum taqra'una khalfa imamikum, wa kuna karatu ne kan bayan liman? Qalu na'am, suka ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala taf'alu illa bi fatihatil kitab, kada sake ji kuna karatu a baya na sai dai Fatiha. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, saboda babu sallah ga duk wanda bai Fatiha ba. Kaga wannan hadisin ya fito fili baro baro, amma in ka hada hadisan duka kai jam'in su, wancan ra'ayin ya fi ƙarfi. Wannan hukuncin da haka yake, daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya soke, sai ce a Fatiha kar a sake. Ai ko a Fatihar ma in dai liman yana karatu a bayyane to kada kowa ya ci gaba da yin karatu. An fahimta? Fa'ida ta biyar ita ce, to idan kana ra'ayin waɗanda suka ce a karanta, ya za a karanta ne alhali liman yana karatu? Kowa masallacin za mu ji yiwu ana ta karatu ne, liman ma yana yi, ko ya za a yi? Alladhina yaquluna bi wujubiha mutlaqan fa innahum yaquluna innaha tuqra'u ba'da an yafragha al-imamu min qira'ati al-Fatiha aw fi sakatatihi. Malaman da suka ce dole sai an karanta Fatihan sai suka ce a'a, ai yadda za a yi shine idan ya gama Fatiha kafin ya fara sura sai ya karanta, ko kuma idan yana tsakanin aya da aya in ya gama kai ma sai ka maimaita. In ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kamar ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kafin ya ce arrahmanir rahim kai ma sai ka amsa. Kaga kuna tafiya tare kenan, ba wai ku rinka jayayya kuna yin Fatihar tare ba, ba kuma yana yi kai ma kana bayyanawa ba, a'a, yana gama nashi kai kuma sai ka faɗi taka. Haka suka ce. An fahimta? To amma gaskiyar zance shine an ɗauke maka wannan gaba ɗaya. Shi yasa aka samo daga Al-Hasan al-Basri yake cewa ni na yi sallah a bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da mutum 70. Yace amma dukkan su ba sa bayyana Fatiha, ai ba sa bayyana bismillah, kuma ba a yin karatu a bayansu a bayyane. Fa'ida ta shida, wa amma qira'atul ma'mumi ma zada 'ala al-Fatihati faqad naqala Shaykhul Islam wa ghayruhu al-ijma'a ala anna al-ma'muma ala anna 'ala al-ma'mumi an yastami'a liqira'ati imamihi fi ma zada 'ala al-Fatiha wala yushra'u lahu al-qira'atu fil jahriyya. Dukkan su malaman kowa ya haɗu cewa ko waɗanda suka ce a karanta Fatiha suka ce idan a bayyane ne kana gama Fatiha kai shiru, kar ka ce a sura ma za ka amsa, in ya qul huwallahu ahad ita ma ka amsa, a'a, a Fatiha kaɗai suka ce. Fa'ida ta bakwai, tasqutu al-Fatihatu 'anil ma'mum idza adraka imamahu raki'an. Ko waɗanda suka ce sai ka karanta Fatiha suka ce idan ka zo ka samu liman ya gama Fatihar har yana shirin ruku'u, to wannan Fatihar ta ɗauke, an ɗauke maka. Ba za ka ce bari ka tsaya kai sai ka gama Fatihar kafin ka same saboda an ce dole ba ne. Kawai ka bi shi a ruku'u shikenan ya ɗauke maka. An fahimta? Dalili akan wannan shine hadisin Abu Bakar, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah har ya yi ruku'u sai ya sauri har da ɗan gudu sai zai jona Annabi sallallahu alaihi wasallam daga bayan masallaci, sai ya tako yana sunkuye sai zai jona sahu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa zadakallahu hirsan wala ta'ud, kar ka sake haka, Allah ya ƙara maka ƙoƙari amma kar ka sake wannan, kar ka sake sauri ko gudu. In ka je an tada sallah ka shigo a nitse, abin da ka samu ka bi, wanda baka samu ba ka ciko. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi cewa me yasa baka yi Fatiha ba? Kaga an ɗauke masa Fatihar, ai a ruku'u kawai ya jona. Fa'ida ta takwas, man taraka al-Fatihata aw rukunan min arkani salati amidan batala salatuhu wa alaihi i'adatuha. Duk wanda a cikin sallarsa bai yi Fatiha ba, ko kuma bai karanta ta daidai ba, ko ya bar wani ɓangare a cikinta, to sallarsa ta ɓaci kuma sai ya sake sallah. Wa man tarakaha nasiyan fala budda min al-ityan biha ala al-kayfiyat allati dhakaraha al-fuqaha. Amma duk wanda mantuwa yayi bai yi Fatiha ba, Ka zo sallah, kamar yadda wani aka ce mun yayi Allahu akbar, kawai sai fara sabbihi isma rabbikal ala. Sallar idi ne, bai taba jan sallah ba. Ka san kuma duhu din mutanen da ya masa yawa, kawai na yi Allahu akbar sai ya sabbi, kuma sai ruku'u. Daga baya suka ce liman fa bai karanta Fatiha ba. Na ce to ai kun kwafsa yanzu kan, da ba ku faɗa ba sai yanzu. To duk wanda mantuwa yayi sai a gaya masa. Ina fata an gane. Ita Fatiha ba yadda za a ce an yafe, magana ta ƙare, a'a. Don haka kuna da mataki guda biyu, ai mataki guda uku. Matakin farko shine liman ya fara sura, an fahimta? Sai ya tuna, ko aka ce masa subhanallah sai ya gano, ko ya yi ruku'u ko ya yi sujada, sai aka tuno bai yi Fatiha ba, to ya fasa abin da yake ya koma da baya. Ko da ya yi sujada ne fa, sai ya taso kawai, kuma sai ku koma da baya, sai a yi Fatiha, sai a yi sura, sai a ci gaba daga wurin. Wancan ruku'un da da aka yi na ya rushe, sujadar da da aka fara ta rushe. Kuna fahimta? Idan ya riga ya fara sura ne kawai sai ya shiru abinsa, sai ya ɗauko daga Fatiha ya maimaita surar. Idan ya yi ruku'u sai ya taso, idan ya yi sujada sai ya taso. Kun ji wannan magana? Wannan shine mataki na nawa? Na farko. Mataki na biyu shine idan bai tuna ba har sai da aka zagayo wurin yin wata fatihar, an shiga wata raka'a kenan. Kuna fahimta? Idan ba a zagayo ba za ka koma ne, amma an riga an zagayo har ka dawo inda da kake, inda ka bar fatihar, to yanzu waccan raka'ar ta rushe gaba ɗaya. Fatihar da yanzu za ka fara ita ce raka'ar ka ta farko. Waccan dama ba a yi raka'a ba saboda ba fatiha a ciki. To sallaka a nan in ka ci gaba ta yi, sai zama a madadin ka yi raka'a huɗu, nawa za ka yi kai yanzu? Biyar. Ya zama huɗu daidai saboda dama wancan babu ita. An fahimta? Shine mataki na nawa? Na biyu. Mataki na uku shine ka riga ka yi sallama. Ka riga ka yi mene? Ka yi sallama, sai ka tuna, ko sai aka ce maka ala gafa ta malam, ai fa ba a yi fatiha ba. To shi kuma nan kana da mataki guda biyu. Mataki na farko shine ba a daɗe ba bayan da aka yi sallaman sai aka gano, ba a tashi an watse ba. An gane ko? Sai aka gaya maka cewa ba a yi fatiha ba. Kuna zaune a masallacin, ko da ka yi sallama ka taso ne, ko da ka fita a masallacin sai aka ankarar da kai sai ka dawo. To idan ka dawo ba za a sake sallar ba, sai a sake ita raka'ar. Sai a yi abin da ɗazu muka faɗan nan. Kana zuwa kawai sai a tsaya, sai a ce sahu, sai ka yi Allahu akbar, Allahu akbar ɗin ba kabbar harama ba, ta tashi zuwa raka'ar da yanzu za ka yi. Kuna fahimta? Sai ka yi raka'a guda cikakkiya a madadin waccan raka'ar wadda Fatiha babu ita a cikinta nan. Kuna fahimta ko? Sai ya zama kamar da a sallar azhar ɗinka raka'a uku kai, yanzu saura ɗaya, kawai ka tashi kai ɗayar. Sai zama kamar a magariba ka raka'a biyu kawai kai, sai ka ƙaro ɗaya. To kana ƙarowa sai ku yi sujada, ku yi sallama, sai ka yi sujadar rafkanuwa bayan sallama guda biyu. Kun fahimta? Shikenan sallah ta gyaru. Amma akwai matsala idan har ka koma shago, akwai matsala idan har ka koma gida, akwai matsala idan an daɗe har alolanka ta kare. To wannan sai ka yi alola, sai ka dawo, sai a sake sallah daga farko, waccan ta rushe. Kun fahimci matakan? Waɗannan su ne matakai akan ba Fatiha ba kaɗai, duk wani rukuni a sallah haka ake masa. Idan ka manta sujada haka za ka yi, kafin a dawo wata sujadar ka dawo. Idan ruku'u ne haka za ka yi, kafin a dawo wani ruku'un daban kawai ka koma da baya. Amma in har an zagayo kan abin da aka mantan, to yanzu sai a jefar da wancan, sai a ci gaba da wannan. Idan kuma an yi sallama ba a daɗe ba, to a sake ita raka'ar. Idan kuma an yi sallama ya daɗe, an ɗauki lokaci har an shiga wata harkar, to kawai a sake sallar. Kowa ya fahimta? Sannan kuma sai fa'ida ta tara. Naƙala Shekul Islam Ibn Taimiyyata Ijma' al-ulama ala anna al-ummiyya aw man aslama jadidan idza lam yastati qira'at al-fatihati fa salatuhu sahiha. Malamai sun yi ijma'i, inji Sheikhul Islam Taymiyya, cewa idan mutum bai iya karanta Fatiha ba kuma bai samu damar da zai iya ba, kamar mutumin da ya musulunta jiya, zai yi sallah yau? Zai yi. Kuma ya musulunta sai koma ƙauyensu, kafin ya dawo sai lokacin sallah yi, zai yi wannan sallar? Ya iya Fatiha? Bai iya ba. Ya zai yi? Kawai ya sallarsa haka kuma ta yi. A shi ba irin ka ba ne, yana so ya dawo don ya zo ya koya, to kafin nan zai yi sallah kuma sallarsa ba Fatiha kuma ta yi. Muna fahimta? Za mu zo mu ji a gaba yaya zai yi sallar. Yanzu dai ku yarda da cewa sallarsa ta yi, kun karɓa? Ta yi. Haka kuma wanda ba wai sabon musulunta ba ne, kamar ummi ne, mutum ne a ƙauye, shi bai ma san da irin wannan karatun ba, bai ma san cewa dole sai an yi ba, bai ma san, shi bai ma iya fatiyar ba gaba ɗaya. Haka dai tashi samu ana sallah, sai kawai ya zo sai ji an ce ai ga yanda ya kamata a yi sallah. To sallar da ya yi ɗazu duka a cikin wancan yanayin, shi wannan ba za ka ce ya sake ba, sallarsa ta yi a haka. Bai samu damar da zai koya ba ne, shi yasa bai koya ba. Ina fata an fahimta. Ina magana fa akan wanda bai iya Fatiha duka ba gaba ɗaya, ko kuma ya iya rabi bai iya sauran rabin ba. In yayi sauran kawai shiru yake yi, shikenan. An fahimta ko? Fa'ida ta 10, wanda bai iya Fatiha nan ba in ya zo sallah ya zai yi? Shine malamai suka ba da matakai-matakai har guda 5. Mataki na farko a wurin wanda bai iya Fatiha ba shine kar ya yadda ya yi sallah shi kaɗai, ya rinka bin liman. Ba shi kenan ba? Wannan fatawar ta shafi da yawa daga cikin ku wanda ba su iya Fatihar nan ba. Kar ka yadda ka yi sallah kai kaɗai, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai karanta Fatiha ba bai da sallah. To duk wanda ya ji bai iya Fatiha ba, kar ya yadda ya sallah shi kaɗai, sai dai nafila. Amma duk farillarka da za a iya rigima a kanta da kai, to ka je kawai ka rinka bin liman kafin ka iya, shikenan. Mataki na biyu, idan bai samu bin liman ba sai zama dole shi zai yi, to ka buɗe a littafi kana karantawa, idan ka iya haɗa baki kenan, amma ba da turanci ba. Yawa, ya iya haɗa baki amma bai haddace ba, shikenan sai ya buɗe ko a wayar ka ne ka yi sallah ta yi, ba wanda ya ce maka dole sai ka yi da ka idan baka iya da ka ɗin ba. Sai ka buɗe wayarka, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kana yi kana gani, in ka bata ka sake ayar, ka yi sai ka gama Fatiha cikakkiya. In ka gana ma ka yi rukun ka ko baka yi sura ba, sallar ka ta yi. An fahimta? Mataki na uku, idan bai iya karatu a takarda ko kuma bai iya haɗa baƙin ba da zai iya karantawa, to an ya kara amma hafiza minha, sai ya karanta iya wanda ya iya. Ya iya aya 3 sai ya 3, ya iya aya 5 sai ya 5 din, shi wala dalin ne bai iya ba, sai ya tsaya ihdinas siratal mustaqima, sauran bai iya ba, kafin gobe ya ƙara masa, dole ai yau yayi sallah. Haka ne? Don haka yanzu yana karatu a gaban malam yayi aya 5, sora masa aya 2, to zai dole ya sallah, kuma ba malam din da zai ja shi, sai ya ja kayansa sai aya 5, sauran sai ya bar wa malam din. An fahimta? Mataki na huɗu shine idan bai iya komi daga cikinta ba fa. An gane? Bai iya komi daga cikinta ba, to sai tasbihi a madadinta. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya zo ya ce masa, wato wannan sai baka mamaki, mutum ya zai musulunta amma ya ce shi bai iya Fatiha ba, kuma balarabe ne. Ya ce ni zuwa ya musulunta. Hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulullah, inni la astati'u an akhudha shay'an min alquran. Ci ni da ka gani nan ba zan iya aya ce ko aya ɗaya ba. Fa'allimni ma yujzi'uni. Yace ya Rasulullah, koya mun me zan yi a madadin karatu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai kabbara ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar Wala haula wala quwwata illa billah. Balarabe ne zai iya wannan, amma ba zai iya Fatiha ba. Saboda kafin ya iya, a zaman wucin gadi in ya zo sallah yayi tasbihi. Kuna fahimta? Kaji mataki na huɗu. Na biyar shine shi ba balarabe ba ne wanda ya zo ya musulunta a wurinka, ya za ka yi da shi? Kuma bai iya ko aya ɗaya ba. Shine malamai suka ce fa in lam yuhsin shay'an min alqira'a wa dhikr, idan mutum ba zai iya karatu ba kuma ba zai iya tasbihin ba. Ai akwai wanda ka ce la ilaha illallah ya amsa ma ba zai iya ba. In mutum ya zo musulunta, bari ku ji fa'ida, idan mutum ya zo musulunta a gaban ka dole ya faɗi kalmar shahada. Idan kana faɗa bai iya ba, rubuta masa ko da boko ne ya faɗa. Kuna fahimta? Idan ba zai iya ba, ka riƙa faɗa ko da kalma ɗaya, ka ce la, ai kuwa zai iya la ilaha ilaha illa. Amma ka ce la ilaha illa, zai ce la, bai faɗa daidai ba tukunna, bai musulunta ba. Sai ya faɗi wannan kalmar cikakkiya. Kun ji wannan da kyau? Yawwa. To idan ba zai iya komi ba, wannan shine sai suka ce waqafa bi qadri qira'atil Fatiha. Sai ka ce mishi kai kabbara, sai kai shiru daidai gwargwadon daɗe wanda ake yin ana Fatiha, sai kai niyan kayi ta, Allah ya karɓa. Shikenan. Amma ba zai zo shi yanzu shine dama na ce muku zan gaya muku yaya za a yi idan bai iya ba kwata-kwata, ya zai yi? Shine kawai yayi kabbara sai shiru abinsa. To gobe kuma sai aka ce iya aya ɗaya, yana ta yi, yana zuwa sai manta aya ɗaya, to sai shiru, shikenan, sai ya ci gaba. Idan gobe ya haddace, ya zo sai alhamdulillahi rabbil alamin, sai dan jira gwargwadon sauran. Kuna fahimta? Jibi in ya zo yayi sai ya karasa haka ka har ya iya. Haka ake yi. Wannan shine saukin addinin Musulunci. Akwai mafita a ko'ina, kuma a kowane matsayi, a kowane mataki mutum yake, akwai mafita, saboda Allah baya so ya je ya kama ka. Duk wanda kaga Allah ya kama shi, shi ya kai kansa ya ce a kama shi. Amma duk yanda Allah zai maka ka tsira, Allah ya gaya maka. Da waɗannan su ne fa'idoji guda 10 dangane da waɗannan hadisai. Kuma ina gani kamar lokaci ya cika daga nan, ko za mu iya karanta hadisan gaba? Ha? To, akwai dai hadisai a gaba, ko kuna da tambaya akan Fatiha? Na'am, alaikum salam.
Sai mutum ya zama na cewa shi tsohon musulmi ne.
Na'am. Na'am.
Ya ji maganar gyara Fatiha. So sai shi ma ya karanta, ya koyi aya biyu ko uku. Na amma iya yadda yake yi. So zai tsaya iya yadda ya gyara ne ko kuma?
A'a, yake cewa wanda bai iya Fatiha duka ba. A wanda bai iya Fatiha ba sai je neman gyara. Sai ana gyara masa ya iya aya biyu. Sauran bai iya su ba. To sai yayi wanda ya iya mai kyau, sauran kuma fattaqullaha mastata'tum, sai yayi gurgudun yadda ya iya nan. An fahimta? Misali, ya an koya masa alhamdulillahi rabbil alamin, ya iya. Arrahmanir rahim, ya iya. Sai na ce malik yawmiddin, a wanda suke yin wannan malik yawmiddin, sai hada ki din da yo din kuma ya ce yomi. Wannan ba Fatiha ba ne. Duk wanda yake yin sallah irin haka, shi ma kuma bai je an koya masa ba da gangan, shi ma bai da sallah. Malik yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nastaqim, akwai masu yin wannan ko? Wannan duk bai da sallah. Ihdinan siratan mustaqim, wannan duk bai da sallah. Siratal ladzina an'amta alaihim, ko wani ma ce am amta alaihim, ko wanda zai ce siratal ladzina an'amta. Duk waɗannan harufan, wannan lakana din a Larabci ba allazina ba ne, allazina ne zani. An'amta, mutum ya ce an amta, shi ma wannan duka yana haɗa kashi ne. Idan asalin Balarabe ya ji wannan abun bai da ma'ana. Gairin mangalubi alaihim walallalin, wannan duk ba Larabci ba ne. To shi bai iya ba, kuna fahimta? Sauran idan da gangan yanzu mutum haka yake sallah, wallahi bai da sallah. Bai je ya koya ba, yana ce walallalin ko larralin ko laddalin ko labbalin. Manzan Allah sallallahu alaihi da yake cewa kuma kai ma ya kace da duk tsiyarka ya kafa. Kuma in ka je aka koya maka zaka iya, in ka je aka koya maka sai baka iya ba, wannan shi ne Allah ya baka uzuri. Amma baka je ka koya ba kawai saboda ka ji na gado kar ka karɓa a haka, baka je ka koya ba. Duk wanda ya je makaranta irin haka aka koya masa, wannan bai da uzuri ba, bai da laifi.
Kuna fahimta? Akwai wanda suka yi karatu a zaure, wanda suka yi karatu, wani ma za ka samu alaramman Ƙur'ani ne gangaren, amma bai iya waɗannan harufan ba, aka koya masa. Wannan yana da uzuri a wurin Allah, abinda aka koya masa kenan. Amma wanda shi bai damu ya je ya koya ba kwata-kwata, kuna fahimta da kyau, bai je an gyara masa ba, ko kuma wanda ya je din amma sai harshensa ya kasa gyarawa, wannan duk Allah ya karɓi sallarsu. Kuna fahimta? To amma ina illar take? Ita ce kai da ka iya fa, yanzu wanda harshensa ya kasa iya faɗan daidai ɗin nan, to sallarsa ta inganta wa shi kansa ne, amma bai halatta ya ja sallah wanda ya fi shi iyawa ba. Shi yasa nace muku bana bin irin waɗannan sallah. Ina fata ka fahimta. Yawa, idan wanda, amma wanda yake da uzurin cewa harshensa ne ba zai iya karɓa ba, ina fata kuna fahimta. Amma malami ne da ya karanta daidai amma harshensa yana da afa, yana da lakna ta wani abu, wanda zaka iya bin sa sallah. Amma mutumin da da gangan bai gyara wancan abun ba, to shi sallarsa idan yayi, in yana da uzuri, kai in ka bi shi kai baka da uzuri ai. Don haka dai zaka bi shi, ai zai karanta ayoyin da ya iya, sauran kuma sai ya karasa su a wancan dinkin din. Daga baya sai zai yi na daidai. Na'am, na'am. Akwai kura mana sosai ma. Alhaji Garba ya ce akwai kura, ya ce an tada liki. Eh, na sani, a mafitar na faɗa, mafitar na faɗa. Wayannan alaramomi inda za su ci abinci kenan ai. Haka za ka zo ka durƙusa a nan ka ce gyara mun Fatiha. Akwai wani matashi da wallahi ya burge ni ƙwarai da gaske. Lokacin da ya ji mun yi sallah, mun yi wannan abun, shi daga nisan duniya, ba ma ɗan Najeriya ba ne, ya kira ne ya ce don Allah ka ban lokaci, ina da magana. Na samu lokaci na kira shi, sai ya ce malam, don Allah ka koya mun sallah, kuma ni ba zan koya a wurin kowa ba sai a wurinka. Wallahi ina tukin mota haka na tsaya. So da wannan ina so in je gaban Allah ya je cewa Allah ni na koya masa sallah. Haka na yi fakin na jira shi. Sai ce in kunna bidiyo ya yi mun ruku'u in gani in daidai ne. Haka na jira, na kunna bidiyo, ya kira, ya yi ruku'unsa. Na ce masa ya yi, ka gyara kaza, ka gyara. Ya yi sujada, ya ce ya yi. Ya ce har wurin Allah na fita? Na ce ka fita. Sai ce to tsaya in karanta Fatiha. Wallahi haka na jira mutumin nan. Ni duk wanda ya kira ni, in dai tambayan addini zaka mun, ko mene zan bari. Wanda zai kira ni ya ce zai mini gaisuwa ko zai ce yana burge ni, wannan duk shine wanda bai damu da shi ba. Amma in dai wanda zai kira ya yi tambaya ce, to ka je ka samu wani ka ce ya koya maka don Allah. Amma kar ku taruwa kai na duka ba. Sai zuwa ni ya ji wannan ya ce to shi ba zai kira. A'a, wancan ne na masa nasa, shi kuma ku kira shi, shi ba ya koya muku. Sannan kuma kamar yadda na ce muku, kaga wannan karatun Fatiyan nan a wurin ƴaƴanku wallahi za ku iya. Duk ƴaƴanku sun iya karatu. Wannan matsala babu shi a wurin ƴaƴanku. Wani kuma matarsa ce ma za ta iya. Kar ka ji nauyi, Fatiha ce, abu ne mai sauƙi ka iya ta daidai. Da limaminku, da irin alaramomin nan da suke cikin masallacinku, da malamin unguwarku, da 'ya'yanka, da matarka, da duk waɗannan ba za a rasa gaba ɗaya a ce an rasa wanda zai iya koya maka Fatiha ba. Kuma abu mafi ƙaranci a ciki shine ko ka iya Fatiha daidai, ka iya ruku'u da sujada daidai, rukunai su cika, shikenan a wurin Allah sallah ta cika. Kuma shine abin da kana zuwa in ka tsaya a gaban Allah a ranar kiyama, sai Allah ya ce kawo fayil ɗin sallah. Kafin a fara komi, kana da kirki, kana kyauta, kana nagarta, kana da zumunta, ka je hajji, ka yi azumi, ka yi duk waɗannan da ka yi nan, wallahi in aka zo duk ba su Allah zai duba, sai ce kawo fayil ɗin sallah. Ana kawo sallah kuma me za a fara duba? Fatiha. Kar ka yi wasa da wannan ko kaɗan. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati salatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah zai ce a kawo masa a gabansa a bincike ka shine sallah. Ya ce idan ta cika sai ka wuce, sauran ma sai a ce tunda sallah ta yi kyau, sauran ma za su iya yin kyau. Amma idan sallah bata cika ba, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai Allah saboda rahamarsa ba zai ce ka faɗi ba, sai ce to ku duba ko yana da nafiloli. Nafilolin ba Fatiha ne a ciki? Kaga inda matsalar take kenan. Sai a ce a kawo nafilolin, an ga suna da kyau su, sai a ce to ku yi ciko ma mafarillan, sai a yi ciko, shikenan sai ka wuce. Idan sallah ta cika to akwai sa ran sauran abubuwan sallar za ta jawo su. Amma idan ka faɗi a sallah, wallahi ko me ka ci kana iya faɗuwa.
Abin da ya fi komi tsada shine tauhidi. Idan ka je ba tauhidi ba ma ba a buɗe takardarka ba kwata-kwata, ba ma za a ce a kawo komi ba. Shine fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Amma idan ka ci tauhidi kuma a kawo fayil ɗinka ka cancanta, to sai a ce a kawo na sallah. Yaushe za ka yi wasa da sallah? Allah ya kyauta. Allah Ubangiji ya karɓi aikin mu, kurakurai kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.